Rikash, Kilu dai ta jawo bau yanzu yanzu, ko da yake dama an ce duk karen da ya fara jan gaba to fa lalle babu shakka a fara a irga wa'adin karyewarsa. Yanzu yanzu bayan maganar Abba Almustapha a dangane da manyan jaruman masana'antar Kannywood, wanda har ya taɓo babban jarumi shi ma a ciki, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin jaruman da aka dakatar, wato Abdulsahir, wanda aka fi sani da Alan Kwana 90. Alan Kwana 90 ya mai da martani akan maganar Malam Abba Almustapha, shugaban masana'antar Kannywood, haɗe da babban wani ƙudiri da ɗaukar mataki wanda ake ganin matakin kamar yayi girma, har ake ganin bayi da wuyan da zai ɗauke wannan ƙudiri nasa. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin irin alwashin da ya ci na barin masana'antar Kannywood ɗin da kuma sa muku irin yanayin alwashin da ya ci ɗin a cikin faifan bidiyon sa, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Masu mu na yau da kullum, AMD TV Hausa. To ga dai irin bayanin da shi kansa Alan Kwana 90 ɗin, wato dai Abdulsahir, ya yi na barin masana'antar Kannywood ɗin baki ɗaya, bayan da aka dakatar da shi na wa'adin waɗansu kwanaki, ko kuma mu ce na wa'adin waɗansu shekaru.
Na bar masana'antar Kannywood daga yau, ni ba ɗan Kannywood ba ne ba. Yanzu na tashi daga bacci sai na ga ana ta min sharing na video inda mai girma ES, wato Abba na Abba, ko kuma na kira shi da sunan da nake kiran shi, wato Yaya Abba. An yi fira da shi a Freedom Radio inda ake tambaye shi menene matsayi.
Wannan su ne kaɗan daga cikin bayanin da shi kansa jarumin na masana'antar Kano ɗin yake yi, ko kuma mu ce tsohon jarumin masana'antar Kano ɗin, domin yanzu za mu iya saka shi a jerin jaruman da suka bar yin fim ɗin a cikin masana'antar Kano ɗin, ko kuma mu ce jaruman ma da babu su, waɗanda suka rasu, duba da yanayin yanda ya bayyana wa duniya cewa lalle babu shakka yanzu haka shi ba jarumin masana'antar Kannywood ba ne. Kuma kafin ya kai ga yanke wannan mataki, ya kai ga yanke wannan hukunci, sai da ya roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa shi ya yanke hukuncin da ba zai da na sani ba ko da dama. Allah Ubangiji ya bayyana mai abin da ya fi alkhairi akan ƙudurin nasa da ya yi na barin wannan masana'anta ta Kannywood ɗin. Sai dai waɗansu mutanen sun ƙara da cewa dama can Abdulsahir yana kan hanya kuma yana kan gabarsa a ta barin masana'antar Kannywood ɗin, sai dai kuma ya sake jiyo wasu sababbin bayanai da shugaban Kannywood ɗin ya yi, wato dai shi kansa Abba Almustapha, wanda daga nan ne shi ma sai ya fito ya bayyana wa duniya ma shi idan akwai wani abu ma da ake sa ran cewa wai na bada haƙuri wanda zai je yi, to lalle babu shakka a fitar dare, duba da sai da ya roƙi Allah Subhanahu wata'ala sannan ta kai shi ga yanke wannan mataki nashi da yake ganin ya yanke a yanzu, kuma baya tunanin akwai wani dalili wanda zai dawo da shi cikin masana'antar Kannywood ɗin, wanda ya bayyana wa duniya cewar shi da kansa yanzu haka ya sallami kansa daga cikin wannan masana'anta ta Kannywood, ma'ana dai shi ba ɗan cikin masana'antar Kannywood bane baki ɗaya. Hakikanin gaskiya yanke wannan hukunci nashi da kamar wuya waɗansu mutane suka fara biyo shi suna ba shi haƙuri. Sai dai ya bayyana wa duniya cewa shi fa ba wai yana nufin ba ne wai ya bar masana'antar ta Kano shikenan duk waɗansu abokanai nashi da waɗanda aka yi zaman amana da lumana a tare, ko kuma waɗansu iyayen gidansa da sauran abubuwa abokanan dai arziki na cikin masana'antar ta Kano, baya nufin a ce ya bar su, yana tare da su. Haka zalika yana matuƙar farin ciki haɗe da a bayyana wa duniya irin yanzu hukuncin da matakin da ya ɗauka kuma ya yanke. Yanzu dai shi ba ɗan masana'antar Kannywood ba ne. Da masu mu na yau da kullum, ba mu san menene abin da za ku bayyana mana ba akan ƙudurin ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ɗin na yanki wanda ya yanke zai bar cikin masana'antar ta Kannywood a yanzu haka, wanda kuma ma ya riga da ya yanke bayan korarsa da aka yi na tsawon wa'adin shekaru 2 a cikin masana'antar ta Kannywood. Ku ci gaba da yi mana comment da liking ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.